Labaran za ku ji cewa tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa. A kuma labaran za ku ji cewa 'yan sanda sun daƙile harin 'yan bindiga a jihar Katsina. Da ya ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa 'yanci rani takwas ciki har da yara sun nutse a tekun Girka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS ta ce tattalin arzikin ƙasar nan ya bunƙasa da kashi 3.46 a rubu'i na uku na wannan shekarar ta 2024. Wannan nasarar ta samu ne a cikin sauri idan aka kwatanta da rubu'i na biyu na farko a shekarar ta 2024, kamar yadda rahoton NBS ya nuna. Sai dai duk da bunƙasar tattalin arzikin wato kashi 3.19 a rubu'i na biyu da 2.98 a rubu'i na farko, har yanzu ba kai ga samun nasarar bunƙasar tattalin arzikin ƙasar nan da kashi 6 ba kamar yadda gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi alƙawari. Nasarar da aka samu ba ta rasa nasaba da ci gaba da aka samu a ɓangaren harkokin tattalin arzikin da suka shafi bankuna da intanet, wanda ya inganta tattalin arzikin ƙasar nan da kashi 50 a tsakanin watan Yuni da Satumba. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya raba tireloli 10 na kayan abinci da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba jihar gudunmuwa. Gwamnan ya ƙaddamar da rabon ne a ranar Litinin a wasu cibiyoyi ga mazauna Gamboru da Gala da sauran garuruwa, inda aka samu tsaikon abinci a sanadiyyar ambaliyar ruwa da ta ɗaiɗaita babban birnin jihar. Kayan sun ƙunshi hatsi, masara da gero da dawa, wanda aka raba iyalai, musamman ga waɗanda suka fi fama da rashin abinci. Da yake wa manema labarai jawabi bayan ƙaddamar da rabon abincin, Zulum ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Tinubu da sauran hukumomin gwamnatin tarayya bisa goyon bayan da suka ba wa jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina da ke arewacin ƙasar nan ta ce ta daƙile wani hari 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar tare da ceto mutane da dama. Lamarin ya faru ne bayan 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai sun kai hari kan wasu motoci biyu ɗauke da fasinjoji a ƙauyen Ɗan Aro da ke Magaman Jibiya a jihar ta Katsina. An gano gawarwakin mutane takwas da suka haɗa da ƙananan yara shida bayan da wani kwale-kwalen 'yanci rani ya nutse a tsibirin Samos na ƙasar Girka, kamar yadda hukumar tsaron gaɓar ruwan ƙasar ta sanar. Kimanin mutane 40 ne hukumomin suka ceto yayin wani sumame da suka kai a tekun, kuma ana kyautata zaton mutanen kusan 50 ne ke cikin jirgin. Samos dai yana kusa da gaɓar tekun Turkiyya kuma ya daɗe da zama wurin da baƙin haure suka saba bi domin isa ƙasashen Turai. Fiye da 'yanci rani 50,000 ne suka isa ƙasar ta Girka ta ruwa a bana, wanda ya zama hanya ta biyu da aka fi amfani da ita wajen zuwa Turai, inda Italiya ke gaba. 'Yanci ranin da ke shiga Turai na raguwa tun watan Agustan shekarar 2023, amma sun sake ƙaruwa tun lokacin bazara, a cewar bayanai daga Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kimanin 'yanci rani 160,000 ne suka isa Turai ta teku a bana, kamar yadda alƙaluman hukumar suka nuna, yayin da mutane 2,000 suka mutu ko kuma suka ɓace. Kusan kashi 23 na masu shiga Turai ɗin sun kasance yara. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube da kuma shafinmu na TikTok domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.